Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin tashar Sauƙi Novels TV. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Fyaɗe, wanda Maman Teddy ta wallafa, ni Mama Mai Hibba zan jagoranci karanta muku. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu kuna danna mana subscribe da liking da sharing, kana da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na ɗaya. Before the beginning. Nigeria, Kaduna State, 2005. Hayar Gasa unguwa ce ta marasa ƙarfin wadata. Akwai dattawa tare da malamai ƙwarai a wannan unguwa. Dare ne sosai don baka ganin kowa saboda duhu da kuma nisan dare, ga damuna da gari ya narke sosai. Misalin ƙarfe 12 na dare, wata NAPEP ne ya tsaya a mararrabar layin yayin da wata mata ta fito hannunta riƙe da mayafinta. Tun sakowarta babu abin da kake ji tana yi sai aikin taunar cingam. To ɗan samari, gashi ko na gode. Ta ƙare magana tana miƙa ma mai adaidaita kuɗinsa. Kallonta mai adaidaitan yana taɓe baki tare da cewa, wai dama a wannan unguwar gidan mahaifinki yake amma kike yawon karuwanci? Gaskiya mahaifanki ko da ban sani ba suna nadamar zuwanki duniya. Allah ya kyauta kuma ya shirya, amma ni ba zan karɓi kuɗin zina ba. Wani irin kallon sama da ƙasa Lantana ce masa kamin ta ce, Allah sarki yaron nan, kowa da kasansa ka gansa akwai ƙwallon ƙaddararsa ta rayuwa. Ka je, kuɗi na ta yi auki, da safe na sayi ƙosai gidan magajiya. Dogon tsaki mai adaidaitan ya ja, kana ya ce, akokin dinga afkawa ƙaddarori insha Allah yanzu kika fara ganin su, marasa tarbiya. Kamun Lantana ce masa wata magana tuni ya ja adaidaitansa ya bar inda take tsaye. Shegen tantirin yaro, ko da ban sani ba na san iyayenka ba sa jin daɗin ka, ɗan asara. Gyara ledar hannunta tai wanda ba wani abu ne a ciki ba da ya wuce naman balango da wani alhajin kwartanta da ya saya mata. A hankali ta kunna fitilar wayarta na bebi Nokia tana fara tsallaka kwataman layin tare da nufar hanyar da zai sada ta da gidan mahaifinta. Wal wal ta ji haske ya dallare mata ido daidai tana tsallake wani kwata wanda ya sa ta tsayawa cike da tsiya da tsiwa irin na karuwan titi marasa ilimin boko bare na Muhammadiya. Ta kama ƙugu tana cewa, wani matsiyacin ne yake kashe ma mutane ido? Ta yi magana da ƙarfi cike da amsa kowa. Gani ce motar na ja baya tare da yin rabas suna shirin fita layin. Dogon tsaki Lantana ta ja tare da ciya ma kowa su suka yi kenan. Dama ina attajirai irin wannan za su shigo wannan matsiyaciyar layin na talakawa da babu abin da suka iya sai gulma da munafurci. Ka zauna a gida a ce shekarunka 35 babu aure, ka fita neman sana'ar kai wanda zai rufa maka asiri, a ce maka karuwa. Don haka ne na kasance karuwar a zage ni, babu abin da zai dame ni tunda ina samu. Duk wannan surutan a sarari take yi kuma tana yi tare da cigaba da tafiyar ta ne. Booms ta ji ta yi karo da wani babban leda wanda ta ji abu kamar nama a cikinsa. Me wannan kuma? Ta ji ɗan kuka tamkar na mage. Kai, samarin layin na alƙur'ani barayi ne. Yanzu abin nasu ya wuce sata tumakai da kaji, har maguna suke kamawa. Ko dai mazuran gidan Malam Baba Gana ne. Dan dama suna yawon farmakarsa. Hannunta ta kai tana buɗe ledar inda ta ga an kuma saka wani leda babba fari an rufe, jini na bin ledar. A'a, gaskiya wannan yara na layin nan Allah ya kai mu safe sai na sa an kira min iluwa na zage tas, wannan masifa za su ja mana ai. Ya ga ledar ta da ƙarfi tana fitowa, a nan ta ga bandeji an rufe tun daga farko har ƙarshen abin. Jikinta ne ya hau rawa kar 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 kar. Fahimtar wannan babu shakka jaririya ce. Ihu ta fasa tana faɗin la ilaha illallah, tana warware bandejin tare da juyawa tana kallon motar da ta fice daga layin wanda babu shakka su ne suka ajiye wannan jaririyar. Hasken wayarta ta dallara a fuskar yarinyar tana fincike wani farin abu da suka rufe idon yarinyar da shi. Wani irin numfashi yarinyar ta ja da ƙarfi tana fasa ihu na jarirai. Hasken fitilar wayar Lantana har a lokacin shi kaɗai take gani, wanda wannan shine mafarin ƙaddararta ni Aisha Farida. Ganin jaririyar ko gyara ta ba a yi ba bare yanke cibi, haka wanka a cikin jini da kitsen dattin mahaifa take ya sanya Lantana ɗaukar yarinyar da gudu tana ajiye komai nata tare da bin bayan wannan motar. Gudu take wanda bata taɓa yin irinsa ba a rayuwarta. Cikin muryarta na masifa da ƙaraji take faɗin, kai ku tsaya azzalumai mugaye wanda ba su san darajar ɗan adam ba, kai ku tsaya.
Ta jikin madubin motar suka hango ta tana gudu da jaririyar, wanda nan take wata murya ta ce, "Dakto, ki ƙara gudu mu fice daga nan, wannan ina ne ma?" Dakta ɗin ce ta bata amsa da, "Ai dole ne mu tsere ce mata, aikin fa millions muka yi mahajjiya, don haka ni ma ban san ina ne nan ba, because ba a Kaduna nake ba. Tare da ke muka yanke wannan shawarar zuwa nan miyar da wannan jaririya. Kai bayan Allah, dan Allah, dan daraja Allah ku dakata." Gudun da motar ta sheƙa ya sanya suka yi nesa da Lantana. Tun tana hango su har suka ɓace mata. A daidai tudun tsallakar moto, Lantana ta kifa da jaririyar a tare suna faɗi nan ƙasa. Ihu Lantana ta sanya tana ɗago jaririyar tare da girgiza ta ko tana raye ko a mace. Amma kuma a wannan lokacin ba ta numfashi. Ke, ke, ke ƴan mata, yarinya jaririyar za ta mutu, wayyo Allah! Abin da take faɗa kenan cikin tashin hankali kafin ta kuma juyawa da gudu tana nufar gidan mahaifinta. Bugun ƙofar gidan ta da ƙarfi, sakatar na fita ta shige. Malam ne da yake alwala irin tasu ta malamai bayan Allah, tsoho ne tukub ya dallare Lantana da fitilar tocila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lantana, ɗauko mana magana taki ta kai har da cikin shege. Ba ni babu ke, ki je Allah ya isa ba mu yafe miki ba. Dama yau tsawon wata 3 kenan ba kya gida. Ashe abin da kika tafi kawo mana kenan. Ki fita daga gidan nan. Idan kuma kika kuma dawowa Allah ya isa ban yafe miki ba. Cikin kuka Lantana ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai baba ya katse ta tare da cewa, kika yi min magana wallahi sai na tsine maki. Fashewa da kuka ta mai ban tausayi tare da tsima zuciya. A hankali ta juya tana nufar hanyar fita, yayin da malam babu nadama a tare da shi. A inda ta bar jakarta ta nufa ta ɗauka, a nan ta bar ledojin balangon da take ta zumuɗin cin su, amma a yanzu ba ta ko son ganin su. Wannan shine kaɗan daga labari na Aisha Farida. Kun taɓa ganin wacce karuwa ta shayar da ita kuma ta rene ta? A gidanta, gidan karuwa ne, sai dai ita tana ƙoƙarin ganin ta bani tarbiyya fiye da tunanin tunanawa. Kuma ko da sau ɗaya ne ban taɓa sanin cewa ba ita ce ta kawo ni duniya ba. Tun ina da shekara 1 a duniya, mahaifiyata ta fahimci ba na iya gani sosai, wanda a tsorace ta nufi asibiti da ni, dan a yanzu duk wani karuwanci tana yin sani domin ta sa ni a cikin walwala, daga ta faranta min a rayuwa. Haka ta bar kuma sirrinta a cikinta na cewa ita ce ta haifo ni zuwa wannan duniyar. Bayan isar Lantana asibiti da goyon Aisha Farida, kamar yadda ta sanya mata suna, a nan likita ke shaida mata idan an yi sa'a Aisha za ta rinka iya gani ko ba sosai ba, idan kuma ba a yi ba za ta zama na makauniya, wato gara-gara, ga ido dulu-dulu amma kuma babu gani. Duka kuma wannan ya faru ne sakamakon wannan fitilar ta tallara mata tana jaririya a lokacin da ta tsince ta. Likita, babu wani mafita ko hanyar da ‘yata za ta taso cikin gani tamkar sauran ‘ya'ya? Girgiza kai Dr. Balarabe yayi kamun ya ce, eh, akwai aiki ne za a yi mata, amma kuɗinsa a yanzu yana kaiwa miliyan 6 ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar da Lantana ta maimaita tana sharce gumin fuskarta. A haka ta ci gaba da rayuwa cikin tunanin yadda za ta samu kuɗin aikin Aisha Farida. Babu wanda ya san sirrinta sai ƙawarta ɗaya, wato Mama Hansai. Ita ce ta san komai na rayuwar Lantana da Farida, wanda ita ma ta kasance sana'arsu ɗaya da Lantana. 2012 a hankali take tafiya cikin jin daɗi da kuzari, wanda sanye take cikin uniform na makaranta. Umma na, yau za mu shiga aji biyu a makaranta. Murmushi Lantana ta tana kallon kyakkyawar fuskar Aisha Farida. Kana ta ce, eh mana, eh mana A'ina, na sani, ai shi ya sanya yau abincinki na break lunch box ɗinki guda biyu ne, kin ga su? Bude baki Farida ta tana dariya tare da rungume Lantana tana cewa, ina son ki mama, ina son ki yar mama Lantana. Yauwa, yau ki dawo da wuri, banda wasa, banda kuma tsayawa tsokanar faɗa a hanya. Kin san yamma idan yayi baki cika gani ba ko? Mama, yau ba zan yi faɗa da kowa ba, kuma zan dawo gida da wuri. To mu je yar mamanta. Ɗaukar school bag ɗinta ta yi yayin da Lantana ta ɗauki lunch boxes ɗinta har guda biyu tana ficewa daga gidan nata, wanda ta siya da kuɗinta, kuma a ciki kwarata ke biyo ta su yi kwartancin su su biya ta kuɗinta, dan a yanzu ta ƙara farashi. A'a madam, na zo na ga kina shirin fita kuma, cewar Garba da ke shigowa gidan. Kallonsa mama Lantana ta tana ɗan murmushi dan da ta ga Garba ta ga kuɗi. Aisha na sama miki abin hawa ko ya kai ki makaranta ko? Idan an tashi sai na zo na ɗauko ki ko? Kallon mama Lantana Aisha Farida ta cikin narke fuska irin ta yara tana shirin sa mata kuka ta ce, a'a mama, ni dai ki za ki kai ni da kanki, idan an tashi na dawo da kaina. Tam shikenan, mu tafi na kai ki.
Cikin ɗaurewar kai da jin haushin Aisha Farida, Garba ya ce, "Me haka Lantana? Wannan agolar 'yar taki zaki bi ta maganar ta?" Wani irin ɓacin rai Mama Lantana ta ji, wanda cikin tsawa da masifa ta fara ce masa, "Kai Garba, ya ishe ka, wannan 'yata ce kuma rayuwata na ɗauke ta. Zan iya sadaukar da komai don ganin rayuwarta ya inganta. Za ka iya tafiya idan baka da lokacin jirana, amma yanzu lokacin 'yata ce a gabana, ba naka ba." Kaman Garba wani magana, tuni Lantana ta kama hannun Aisha Farida suna barin wurin tare da tsallakawa titi tana tarar abin hawa. Kullum Aisha Farida cikin hazaƙa take, duk da kasancewar ba ta gani sosai. Idan koyon mata yi duk take gani tamkar makauniya. A hakan kullum Mama Lantana rarrashin take yi akan za ta yi mata magani in dai ta samu kuɗi. Dan a tunaninta Aisha cikin yammaci zuwa dare rayuwarta ya fi shiga kunci. Nan kuwa bata san a daidai wannan lokacin take jin daɗin rayuwarta fiye da kowane lokaci ba. "Yayana," sunan da ta farta kenan tana murmushi, wanda kafin ta yi wani maganar ta ji muryarsa mai amo na cikakkun maza yana cewa, "A'a, ɓoyayyen masoyi dai." Dariya ta sa tana ƙyaƙƙyatawa, kana ta ce, "Jiya ka ce yau zaka zo da rana na ganka, amma kuma me yasa baka zo ba sai da daddare? Kullum kake fa zuwa." "Na bari sai kin ƙara girma ne. Ga wannan, ki ba mama a biya maki kuɗin makaranta." "La masoyi, ka san me? Kamar ka san ko mama ba ta da kuɗin makaranta na, gashi an koro ni jiya." Shiru yayi, bai ce mata komai ba. Hakan yasa ta ci gaba da maganar ta, don inda sabo to ta saba da shirin muskilancin sa. "Oyayyen masoyi, kullum kana da ka dinga kamshin turare mai daɗi, ni ma ka kawo mu mana." Dariyarsa ta ji yana yi, wannan ya sanya ta cewa, "Ya Aisha, Aisha Farida." Cikin sauri Aisha ta amsa Mama Lantana tare da cewa, "Mama, gani na ina tare da masoyi ne." Jin haka yasa Mama Lantana da gudu fitowa tsakar gida. Tana faɗin, "Ina yake Aisha, yana ina?" Marmashi Aisha Farida ce, "Gashi nan kusa da ni." "Aisha, babu kowa ai, ban ga kowa ba." Garba ne ya fito yana gyara mazagin wandonsa daga ɗakin Mama Lantana. "Na ce maki ba wani ɓoyayyen masoyi fa, aljani take gani. Me yasa ba ta ganin shi da rana da take gani sai da daddare? Dama ai lokacin ne lokacin fitowarsu." "Ba wani mama, ɓoyayyen masoyi na mutum ne, gashi har kuɗi ya bani a kai kuɗin makaranta na. Me kuma wannan mutumin yake a gidan nan? Shi ba babana ba ne ba, kar ya ƙara zuwa mana mama." Aisha Farida ta yi maganar cikin surutu da tsiwa ta yara. Kamun Lantana ta ce wani abu ne, sai kuma Aisha Farida ta ce, "Mama, ina babana yake? Ina son na gansa." Nan ba sa mama Lantana ta kana ta ɗan sunkuya tana rage tsawonta daidai na Aisha, kana ta ce, "Mama na, ba gani ba, me babanki zai maki? Zan miki komai fiye da shi, ki manta da shi kin ji? Ko ba kya sona ne?" Sauran girgiza kai Aisha Farida ta tana cewa, "A'a mama, ina son ki. Yawwa, taho mu je ki kwanta." Kallanta Garba ya tare da cewa, "Ni kuma falantana." Tsaki ta ja kafin ta nufi ɗakinta, ko magana ba ta yi masa ba. Yana tsaye ya ji ta wurgo masa rigarsa. Hannunsa ya sa yana lalubar kuɗin da zai biya ta, sai gani ta rufo ƙofa tana cewa, "Tafi abinka, ai duka na kwashi." Malaysia City 2023, Kuala Lumpur. Yana cikin richest state in Malaysia, kuma a nan ne duk wani tantirin mai ji da giyar kuɗi da fusgar hayaƙin kai yake sayan gidansa. Wasu da iyalansu suke zama, duk da samari sun fi yawa a wannan birni, kuma yawancinsu sheƙi ayarsu suke da 'yan mata. Babban kwarto shahararre mara kirkin da kowa su 'yan iska suke kiransa da shahararre, shi ma a nan yake da 'yan matansa. Idan ya gaji da bin na turawan Malaysia, sai ya sa a kawo masa na ƙasarsa, wato Najeriya. Lalatarsa ya yi yawa kuma baya taɓa tunanin ranar gobensa. Aryan Karim, wanda suke masa kirari da shahararre. Zaune yake a gaɓar ruwa, swimming pool, hannunsa ɗauke da barasa, ɗan giya ne na kankat. Gefensa kuwa mata ne turawa su biyu, dukansu babu kaya a jikinsu, babu bra sai pant, wanda da shi da babu ɗaya. Duk ƙarfin barasa ba ta taɓa bugar da shi kiga yana lai. Limshe ido yana tunanin kamfaninsa na nan ƙasar Malaysia, wanda shi ya riƙe sa tsawon shekaru ba tare da ya dawo ƙasar Najeriya ba. Limshe ido yana fuskar da ruwan barasar bakinsa, a hankali yake tuno da murmushinta da ke sanya shi murmushi ko bai so yin hakan ba.
Dimples ɗinta da ke loɓawa gefe da gefe na kwanjinta ya tuna tare da yanda take rarraba gurugurin idanunta. "I miss your smile." Ya yi maganar a zuciyarsa yana ƙoƙarin kai barasa a bakinsa. Ya ji hannun Bela tana rungume sa tare da haɗa bakinta da nasa. Tana kwalɓe barasar bakinsa tare da kama harshensa tana tsotsa cikin salo. Haɗa ta da jikinsa tana wani jan numfashi tare da motsa hannun tana wasa da sumar ƙirjinsa. To masu saurare, a nan za mu.